أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس، فجعل يسب كفار قريش، فقال: يا رسول الله، ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس أن تغرب، حتى كادت الشمس تغرب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليتها. قال: فقمنا إلى بطحان فتوضأ للصلاة وتوضأنا لها، فصلى العصر بعدما غربت الشمس، ثم صلى بعدها المغرب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. A cikon darasin ƙarshe, a darasin wannan darasi na 31 kenan na karatunmu na Umdatul Ahkam, a yau 15 kenan ga watan Safar, hijira 1428, wanda ya dace da 4 ga watan biyu na miladiya 2008. Watan uku, watan uku, 4 ga watan uku, sahih. A darasinmu na ƙarshe na wanda ya wuce, makon da ya wuce, akan lokacin da aka hana yin sallar nafila a cikinsu, al'imam Abdulghani al-Maqdisi ya kawo hadisai waɗanda suke ake ce musu da wannan ma'ana, wanda su ake ce musu ash-shawahid. Shahidi akwai wajen malaman hadisi suka ce wannan hadisin shahidi ne, ma'ana wato wani sahabi ya ruwaito wannan hadisin kamar hadisin da wancan aka ruwaito shi, ko da lafazinsa ko da ma'anarsa. Wannan shine shahid. Mutabi' kuma shine daga cikin wanda suka ruwaito hadisin daga bayan sahabi ko tabakar tabi'ai ko wanda suka biyo shi ko wanda suka biyo shi, wani idan ya yi muwafaka da wani mai riwaya ya zamanto ya ruwaito irin hadisin kamar yadda shi na farko ya ruwaito, to wannan shi ake ce masa tabi'. To wannan hadisan da ya kawo hadisan sahabbai ne duk da wannan ma'ana, dukkan su shawahid ne, wato suna ƙara ƙarfafa shaidar, suna ƙara ƙarfafa matsalar kan cewa ba matsala, ba abu ne wanda yake, ba hukunci ne wanda aka samu daga riwayar mutum ɗaya ko biyu ba daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka matsala ce wadda yake mashhuriya ce a cikin sahabbai saboda yawan waɗanda suka ruwaito ta. Nan ya ambata mana sunayen sahabbai da dama, ya ce wa fil babi an Ali ibn Abi Talib. A cikin wannan babi da wannan ma'ana an ruwaito daga hadisin Ali ibn Abi Talib. Hadisin Ali ibn Abi Talib shine la tataharraw, la tusallu ba'da al-asr illa wash-shamsu murtafi'a, illa wash-shamsu murtafi'a. Wannan ita ce riwayar Abu Dawud. Wata riwayar illa wash-shamsu bayda'a naqiya, illa wash-shamsu bayda'u naqiya murtafi'a. Wato kada ku sallar la'asar illa face rana ta kasance tana sama sama sosai, kuma da sauran haskenta, da kuma wato sanyi bai soma shiganta ba. To kaga wannan ya ambaci lokaci ɗaya ne daga cikin lokacai guda huɗu da muka ambata cewa hadisin Abdullahi ibn Abbas ya kunshe su, ya ƙunshi lokacai guda huɗu muka ambata. To amma nan ya ambaci lokaci guda, ya ambaci lokaci guda ɗaya kenan, wato daga lokacin da rana ta zamanto fasfas ya shige ta har zuwa faduwarta, a lokaci guda biyu kai. Tunda mun ce daga lokacin da rana ta shine lokaci guda ɗaya, daga lokacin da rana ta zamanto kan cewa ta yi fatsi-fatsi a zuwa faduwarta, to wannan shine lokacin hani a wajen Ali ibn Abi Sa'id da ruwaito na wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud shi kuma hadisin sa ya ce inna ash-shamsa tatlu'u hina tatlu'u bayna qarnay ash-shaytan wa taghrubu hina taghrubu bayna qarnay ash-shaytan. Wa idha fa kunna nunha an as-salah inda tulu'i ash-shamsi wa inda ghurubiha wa idha zalat ash-shamsu. Wa inda zawali shams kai.
Yace rana tana fitowa yayin da take fitowa tare da kahon shaidan da ita, kuma lokacin da take faɗuwa ma tare da kahon shaidan. An kasance ana hana mu mi sallah a wannan lokacin. Idan sahabi ya ce an kasance ana hana mu ko ana umarnin mu, to ana ɗaukan cewa wannan lafazi ne da ake ɗaukaka shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lafazinsa mawquf ne, ana hana mu, zai iya yiwuwa ya zamanto wanda ya hanin wanda daga cikin khulafa'ur rashidun ne. To amma idan sahabi ya ce an kasance ana hana mu, to a zahir a cikin wannan lafazin idan ya faɗa, mai umarni da hani din shine ash-shari'u sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shine ake ce ma mawquf, mawqufun lafzan marfu'un hukman. Lafazin mawqufi ne daga sahabbai, amma hukuncinsa hukuncin marfu'i ne daga zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su sallah a lokacin nan guda uku, lokacin da rana take hudowa, da kuma lokacin da take faɗuwa, da kuma lokacin da ta yi daidai zawal. Wa Abdullahi Ibn Umar, haka zalika hadithin Abdullahi Ibn Umar. Hadithin Abdullahi Ibn Umar, sahihiyar riwayarsa kamar yadda yake a cikin Bukhari da Muslim, shine idza ba da hajibu shams fa akhir, idza ba da hajibu shams fa akhir as-salata hatta tartafi ash-shams, hatta tartafi, wa idza ghaba hajibu ash-shams fa akhir as-salata hatta taghrub. Idan wato girar rana ta bayyana, wato ta soma fitowa kenan, idan girar rana ta bayyana to ka jinkirta sallah har sai rana ta ɗaukaka. Haka zalika idan girar rana ta ɓuya, in ta soma faɗuwa, to ka jinkirta sallah har sai ta gama faɗuwa baki ɗaya. Kaga lokacin biyu ya ambata kenan. An ruwaito wani hadisi na Abdullahi Ibn Umar da irin lafazin hadithin Ibn Abbas cewa ba a sallah bayan sallah asuba har sai rana ta faɗi, ba a sallah bayan sallar har sai rana ta fito, ba a sallah bayan sallar la'asar har sai rana ta fito. To amma malaman hadisi sun ce wannan kuskure ne, wannan riwayar kuskure ne, domin ta yaya za a yi Abdullahi Ibn Umar ya ruwaito wannan hadithin, sannan kuma shi yana ganin a yi sallah bayan la'asar, a yi sallah bayan asuba, matsawar dai ba rana ce ta soma fitowa ba ko ta soma faɗuwa? Saboda haka kuskure ne aka yi wajen riwaya, aka dangana masa lafazin hadisin da ba riwayarsa ba, kamar yadda abin da malamai suka, wannan yana faruwa. Kuma ɗaya daga cikin hanyoyin da ake gano illan hadisi ne idan ya zamanto cewa rawi ya ruwaito hadisi wanda ya saba ma abin da yake sananne na ra'ayinsa, kuma ya zamanto akwai wata illa a cikin isnadin hadisin, to sai a tabbatar da kan cewa illar sai ta ƙara ƙarfafuwa, malaman hadisi su gane kan cewa ga wajihin kuskure a cikin riwaya. To shi ma daga cikin nau'i ne na alhadithul munkar. Haka zalika daga hadithin Abdullahi ibn Amr bin al-As, hadithin Abdullahi ibn Amr bin al-As, lafazin la tusallu ba'da al-maghrib hatta tatlu ash-shams, la tusallu ba'da al-fajr hatta tatlu ash-shams, wa la tusallu ba'da al-asr hatta taghrub ash-shams, kamar yadda ya zo a cikin abin nan, a cikin Mu'jam al-Awsat na at-Tabarani. Haka zalika wa Abi Huraira, hadithin Abi Huraira yana cikin Bukhari da Muslim, la salata ba'da as-subh hatta tatlu ash-shams, wa la salata ba'da al-asr hatta taghrub ash-shams. Wa Samurata bin Jundub, hadithin Samurata bin Jundub shi ma irin lafazin hadithin Abi Huraira, la salata ba'da al-asr, amma shi kawai ya tsaya ne akan shi hadisin Samurata bin Jundub, la tusallu inda tulu'i shams wala inda ghurubiha fa innaha tatlu'u bayna qarnay shaytan aw ma ala qarnay shaytan. Yace kada ku yi sallah lokacin hudowar rana da lokacin faduwarta, domin tana hudowa ne tsakanin kahohuna guda biyu na shaidan, ko kuma akan kahohuna guda biyu na shaidan. Saba wato lafazin mai rawin bai tabbatar wani lafazi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Wa Salamata bin al-Akwa, hadithin Salamata bin al-Akwa, ya ce na kasance ina tafiya da Annabi, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban taba ganin sa ba yayi sallar nafila bayan sallar la'asar ko bayan sallar asuba. Wannan fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ba bayani ne na haninsa ba, ba kuma umarninsa ba. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin sallah bayan sallar la'asar ba ko bayan sallar asuba a bisa ganin shi Salamata bin al-Akwa ya a halin tafiya. To za a iya cewa ta wannan halin tafiya ne, to halin zaman gida fa? To halin zaman gida akwai wata riwaya ta hadithin Ali ibn Abi Talib da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ya kasance baya sallah bayan sallar asuba wala bayan sallar la'asar. To sai hadisin da aka rawaito na Aisha da Ummu Salama. Aisha ta ce ya tabbata ya dawama akai, amma mun ji taujihin Ibn Rajab akan sa.
Kan cewa as-sahih Ummu Salama ta ruwaito abin ya faru ne sau ɗaya, kuma ya ce kada ai koyi da shi a nan wajen. Wa Zaid bin Thabit, hadisin Zaid bin Thabit, Zaid ibn Thabit, Imam ahli al-Madina, a'lamu an-nas bil fara'id, yana cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salati ba'da al-asr. Wayannan hadisan duk suna cikin Musnad al-Imam Ahmad, duka wanda muka ambata duk suna cikin Musnad na Imam Ahmad. Wa Mu'adh ibn Afra, nan a cikin sharhin ku ya ce Mu'adh ibn Jabal, wannan kuskure ne. As-sawab Mu'adh ibn Afra shine ya ruwaito hadisin. Mu'adh ibn Afra ɗaya daga cikin sahabban da su biyu suka yi musharaka ne suka kashe, suka kwantar da Abu Jahal. Ibn Mas'ud ya zo ya karasa shi, ya aika shi, abin ya karasa halaka shi a lokacin yaƙin Badr. An ce shine farkon wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a lokacin bai'atul Aqaba, yana daga cikin as-sabiqun min al-ansar. Shi rawaito hadithin wataran suna ta yayi tawafi bayan sallar la'asar, sai bai yi sallah ba, bai yi a rak'atayn na tawaf ba. Sai aka ce masa, me yasa baka yi ba? Sai ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hana mu mi sallah bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi, ko mi sallah bayan sallar asuba har sai rana ta fito. Wa Ka'ab ibn Murra, Ka'ab ibn Murra wani lokaci ana ce masa Murra bin Ka'ab. Wannan wanda daga cikin sahabbai ne da ya sauka Sham. Riwayar hadisin sa irin riwayar Amr ibn Abasa ne wanda za ta zo. Wa Abi Umamah al-Bahili, Abi Umamah al-Bahili Sudai ibn Ajlan, shi kuma riwayar hadisin sa cewa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'anne lokacai ne ba a yin sallah a ciki. Ya ce wa sa'altuhu anil awqat allati tukrahu fiha as-salah, na tambaye shi lokacin da ake kin ai sallah a ciki. Sai ya gaya masa a idza ba da hajibu shams fa akhir as-salah hatta tartafi, afwan, idza sallaita as-subh fa akhir as-salah hatta tartafi ash-shams. Idan kai sallah asuba to ka jinkirta sallah har sai rana ta ɗaukaka. Da kuma wa idza sallaita al-asr fa akhir as-salah hatta taghrub ash-shams. Idan rana ta faɗi ka jinkirta sallah har sai rana, idan kai sallar asar ka jinkirta sallah har sai rana ta faɗi. A hadithin Amr ibn Abasa, Amr ibn Abasa as-Sulami yana kiran kansa ra'aytuni wa ana rabi'ul islam, na ganni ne na hudun addinin musulunci. Amr ibn Salama ya kasance a cikin jahiliya baya san, bai yadda da addinin jahiliya cewa addinin daidai ba ne, amma dai ya bar addini. Sai aka gaya masa cewa ai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa ga wani mutum nan a Makka yana ba da waɗansu labarurruka, yana nan kisan suna nan a cikin Sahih Muslim. Yace sai yayi ya niki gari ya tafi Makka, ya zai ya tambayi sama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai menene kai, ma anta, menene kai? Yace nabi, ni annabi ne. Ce me annabi? Yace Allah ne ya aiko ni. Yace da me Allah ya aiko ka? Yace bisilatir rahim, ya aiko ni da sada zumunta, wa an tuksar al-awthan, abin nan al-awthan, kuma a kare a rusa gumaka, wa bi iqamati salat, da kuma tsayi da sallah. Yace to wa yake tare da kai a cikin wannan? Yace hurrun wa abd, akwai da mai yanci, akwai kuma bawa. A lokacin nan da Abubakar da Bilal suke tare da shi. To shi yasa yake cewa ni ne rabi'ul islam, laqad ra'aytuni rabi'ul islam. Na farko, to farkon islam shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan Abubakar, sannan Bilal, to shine na huɗu. Shi yasa yake haka yake kiran kansa. To sai ya ce yana so ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ba za ka iya ba, tunda shi ba dan Maka ba ne, ba shi da ƴan uwa da za su kare shi. Yace sai dai ka koma cikin iyalanka, koma cikin kabilan ku, in ka ji kan cewa al'amari na ya bayyana ka zo ka same ni. To da yake abin nan irin gaskiyar imani na irin waɗannan mutane waɗanda Allah ya zaɓe su domin su zamanto sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum kunnansa abu ɗaya yake yana jin labarin menene labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya ji yayi hijira zuwa Madina, ya ji al'amarinsa ya bayyana, sannan sai ya zo. Yana zuwa ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gane ni? Ya ce na gane ka, kai ne wanda ka zo lokacin ina maka nace maka ka koma gida sai ka ji al'amari na ya bayyana. To sannan sai ya tambaye shi kan al'amarin sallah, sannan ya soma sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa lokacin da ya fi kowanne da Allah yake karɓan addu'a a cikin sallah shine jawful lailil akhir. To ce to kai ta sallah a lokacin nan, domin sallah a lokacin mashhudatun mahdura, a wata riwayar mashhudatun maktuba.
Wato ana mala'iku suna halartar ta kuma suna shaida akan sallar da kai a wannan lokaci har sai ka yi sallah asuba. Wannan shine dalili da yake nuna cewa mutumin da ya halatta za ka iya yin sallar witiri bayan fitowa alfijir. Shi ya ƙayyade hadithin la salata ba'da tulu'il fajr illa raka'atay al-fajr, hadithin Abi Huraira, babu sallah bayan fitowa alfijir sai raka'atay al-fajr. Ana nufin ka je ka soma wata sallah da ba ta da dalili, amma kamar wurdinka da kake yi cikin dare ko shafa'i da wuturi da kake cikin dare bayan fitowa alfijir baka samu kayi ba, to babu laifi zaka iya rama shi, tunda ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna salata mashhuratun mahduratun hatta tusalli subh, har sai kai sallah asuba. Saboda haka lokacin da zaka iya yin sallah. Saboda haka ya kayyade hanin da ya zo a cikin wannan hadisin da cewa abin da ake nufi da wannan hanin shine sallar da bata da wani dalili, ka kirkiro wata nafila kai ta yi, kamar ka shigo masallaci kaga akwai lokaci tsakanin wato tsakanin kiran sallah na biyu da ta da iqamar liman na sallar asuba, to ba lokacin da zaka yi ta yin nafilfili ba. Ka yi karatun Qur'ani kamar yadda aka rawaito cewa sahabbai suna yi, sun kasance suna karanta Alqur'ani a wannan lokacin, kamar yadda Sa'id ibn Musayyib ya rawaito cewa ya ga sahabbai haka suke. A sannan ya ce masa idan kai sallar asuba fa amsik anis sala, to ka daina sallah har sai rana ta fito ta ɗaukaka sai da ruhin aw rumhain, gwargwadon wato tsawon mashi ɗaya ko tsawon mashi biyu. Yace sannan ya bayyana masa illar, ya ce illar shine cewa lokacin da rana take hudowa tana hudowa ne tsakanin tare da wa ƙahohunan shaidan guda biyu, kuma a lokacin nan kafirai suke mata sujada. Yace to bayan nan kai ta yin sallah har sai lokacin zawal, har sai ya ce hatta yakunu rumhu dhillahu, har sai ya zamanto mashi ya dace da tsawonsa a inuwa, wato rana tana tsakiyar ka kenan. Yace wannan sa'ar sa'a ce da ake rura wutar jahannama, ka tsaya da sallah har sai rana ta karkata. Yace sannan kai ta sallah har sai kai sallar la'asar, sannan in kai sallar la'asar fa amsik anis sala, ka daina sallah har sai rana ta faɗi, domin yayin da take faɗuwa tana faɗuwa ne tare da kahon shaidan, kuma kafirai su ne mata sujada a wannan lokacin. Kaga sai ya bayyana masa wa'annan lokacai guda uku na wanda ba a sallah a ciki. Sannan ya tambaye shi kan alwala, sannan ya ce masa idan kai alwala yayin da kake wanke hannuwanka, dukkan zunuban da kai da hannuwanka suna fita tare da ɗigon ruwa. In ka wanke, in ka kuskura bakinka ka shaƙa ruwa, dukkan zunuban da kai da bakinka suna fita tare da ɗigon ruwa, tare da ɗigon ruwa. Haka in ka wanke fuskarka, haka in ka wanke hannayenka, haka in ka wanke kafanka. Yace sannan idan ka tashi bayan kai wannan sallar, kai sallah fa athnaita ala Allah bima huwa ahluhu wa majjadtahu wa farraqta qalbaka min Allah wa farraqta qalbaka lillah. Yace kai ba Allah, ka ɗauka kai masa kirarin yabo da abin da ya cancanta da shi Allah, sannan ka fitar da komai daga zuciyarka sai Allah. Idan kai sallah a haka to kharajta min dhunubika ka hay'atika yawma waladatka ummuka, zaka fitar daga zunubanka kamar hay'aka yayin da mahaifiyarka ta haife ka. Wannan shi dalilin San'ani. Dalilin San'ani kenan akan cewa idan mutum yayi sallah, yayi alwala, yayi sallah da wannan hay'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, hatta manyan zunubansa za a gafarta masa. Allahumma illa al-huquq, sai sauran huquq. Shi yasa Abu Umama al-Bahili, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, shi ya rawaito wannan hadisin daga wajensa. Sai ce ya Amr ibn Abasa, kai ka ji wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wannan ai masa daga sallah ɗaya kawai? Yace ƙwarai daga sallah ɗaya. Yake cewa kun ga shekaru sun zo mu, kashina yayi rauni, ba abin da nake nema a cikin duniyar nan, me zan nema da zan yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya? Duniyar ma ba jin daɗin ta nake ba, baccin ma ba shi da daɗi, abincin ma ba shi da daɗi in mutum ya kai wannan shekaru. Shi to me zan nema a duniyar? Yace na ji manzo, ya ce da sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku ko sau huɗu ko sau biyar na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin da ba zan gaya muku ba, amma na ji ya faɗa min haka sama da haka. Saboda haka wannan yana daga cikin hujjar San'ani da yake cewa hadisan da suka zo na takfirul khataya Ba kowanne ne ake kayyade shi da kan cewa as-sagha'ir ba ne. Wanda ya zo mutlaq kamar hadisin Hajj, an ce man hajja falam yarfud wa lam yafsuq kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatu ka yawma waladatu ummu. Wanda ya hajji bai yi rafatu ba, bai yi fasikanci ba, bai yi jidali, bai yi rafatu ba, bai yi fasikanci ba, zai fita daga cikin zunubansa kamar da mahaifiyarsa ta haife shi. To a wajen su wannan malamai suka ce wannan zahirinsa hatta hatta al-kaba'ir, hatta manya manyan zunubai, a banda hukuk. Wannan hukuk babin su babin kisas ne, babin su babin kisas ne. Ai ba yadda za a yi ka je ka ce dan kayi sallah mai yawa ko dan kayi hajji da yawa ka cinye kuɗin mutane ka ce ba za ka biya ba, sai mutum ya biya. Ai kisas ne wannan. Ai ba abin da nasi ba zai musu idan ai dole ka hada nusus na shari'a baki ɗaya. Ana nufin dai zunubansa kamar yadda yake in ya fado babu waɗansu hukuk tare da shi na Allah, to haka zalika in yi wannan ibada ba waɗansu hukuk na Allah tare da shi. To haka nan ma wannan hadisin Amr ibn Abasa kenan. Hadisin Aisha shi ma lafazin sa la tusallu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana cewa Umar yayi wahami da yake hana mutane sallah bayan sallar asar da bayan sallar asuba har yake dukan su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya hana ayi kardadan hudowar rana ko faduwar ta da yin sallah. Saboda haka a wajen ta wannan lokaci guda biyu su ne aka hana sallah, amma bayan sallar asuba da bayan sallar la'asar tana ganin za a iya yi, wato hannun su ba hannun su hani ne na wasila, kuma za a iya yi matsawar dai ba a shiga cikin wannan lokaci wanda yake guda biyu ba. Wasunabuhi, as-sunabuhi haka a sunansa Abdurrahman ibn Usaila, musulmi ne a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ya taho daga ƙasar su dan Yaman ne, ya taho zai taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya iso Juhfa, tsakanin Juhfa da Madina marhala kusan 9 ce ko 8, sai ya ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Saboda haka ya zo ya tarar yana zuwa a kamar ya zo yau a jiya aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Saboda haka sauran kirin da ya riski suhba muhadram, ya daga cikin al-muhadramun. To shi riwaya hadisin sai yana cikin Muwatta ta Imam Malik, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan rana ta hudo tana hudowa tare da kafan shaidan, haka zalika in ta faɗi da kuma lokacin da take a tsakiyar sama. Saboda haka wa'annan sa'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana a yi sallah a cikin su. To nan sai ya ce walam yasma minan nabi sallallahu alaihi wasallam, ai as-sunabihi lam yasma minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan waɗansu ne kai daga cikin sahabban, amma akwai saura, akwai su Uqbah bin Amir, akwai Muawiya ibn Abi Sufyan, akwai Abi Nadrat al-Ghifari, duk sun ruwaito wannan hadisin. Saboda haka hadith ne wanda yake mashhur a cikin sahabbai na hani lokacin waɗannan sallah. Sai hadisi na ƙarshe a wannan babin shine hadisin da za mu ka hadisin mu na yau, hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu. Mun tarjama Jabir ta gabata gare mu a cikin hadithin utitu khamsan. Anna Umar Ibn al-Khattab, cewa Umar Ibn al-Khattab al-Adawi amirul mu'minin radiyallahu anhu, Allah ya tada shi, ja'a yawm al-Khandaq, ya zo ranar yaƙin Khandaq. Mun ambaci ma'anar yaƙin Khandaq a hadithin Ali ibn Abi Talib, cewa shine lokacin da aka yi ghazwatul Ahzab, yaƙin Ahzab a shekara ta 5 bayan hijira. بعدما غربت الشمس, bayan rana ta faɗi, faja'ala yasubbu kuffar Quraish, sai ya haɗu yana zagin kafiran Quraishawa. Asab shine ambatan mutum da aibi. A wannan ya nuna cewa ya halatta kenan a zagi mushrikai. Zagin kafirai ya halatta, zagin mumini bai halatta ba, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslim fusuq, zagin musulmi fasikanci ne. Amma zagin kafiri ya halatta, tun daga shi Umar ya yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji kuma ya yi ikrarin sa.
Shi ma inda dalili kenan.
Eh, inda dalili ba. A ko babu dalili din ma mana, ai su sun cancanci, ai akwai kowane dalili da za a zagi kafirai, akwai kowane dalili da za a zagi kafirai. Mutanen da suka yi ma, mutanen da suka, mutanen abin da, mutanen da suke cewa wani ne Allah su ba Allah ba, mutanen da suka ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, me ya ce? Ai suna da duk, akwai dukkan dalili da za a zage su. Sai dai abin nan idan ya zamanto akwai maslaha a cikin rashin zagin sai ai kamar dan a janyo hankalin su zuwa ga addinin musulunci, in akwai wannan maslahar za a iya barin zagi din, amma al'asul zagin su ya halatta.
To sai dai shi ma zagin muƙayyadi ne da cewa ba a shari'a ba, ba a shari'a ba da alfasha ba, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam laysa fahashan wala mutafahishan, kuma yana cewa mata ahitini ya Aisha, mata ahitini fahashan, yaushe kika san cewa ni mai yin ashariya ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɗabi'arsa ba ne, baya yi kuma baya kallafa ma kansa sai yayi. Wato kallafawa a ce kai abin nan rayuwar birni fa sai da ashar, a to wannan baya wannan abin nan, shi ba mutafahish ba ne, baya kallafa ma kansa yin haka. Saboda haka shi yasa Ibnu Daqiq al ya ce wannan muqayyadi ne abin da Umar yayi da kan cewa babu alfasha a ciki.
Kamar masan za a ce shi Shi ba a fasha.
Na'am. To alfahush dai abin da yake alfasha shine abin da yake an kishi a cikin shari'a. Wace aya? Wannan ai zagin gumaka ne. Shi ma wannan saddun lidhari'a ne. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah. Kada ku zagi gumakan da suke bauta ma ba Allah ba, sai dan kar su je su zagi Allah. Wannan idan ya zamanto zari'a ne, zai ba da wato damar da zai buɗe hanyar da za su zagi mushrikai, za su zagi Allah. To Allah madaukakin sarki ya ce kar ayi wannan zagin, amma su zagin mushrikan su kansu sai a zage su. Wannan kuma musamman ma a cikin wannan sun cancanci zagin, tun daga shi abin da Umar yake cewa wa qal, ya ce ya Rasulullah, ma kittu usalli al-asr hatta kadat ash-shamsu taghrub. Na kusata ban yi sallar la'asar ba har sai da rana ta kusan faɗuwa. Na kusata ban yi, kada suna daga cikin af'alul muqaraba a wajen Larabawa da suke ce musu af'alul muqaraba, ayyukan da suke nuna kusancin yin abu. Kuma abin nan sai dai ita tana nufin cewa abin ya kusa ya yiwu amma bai yiwu ba. To don haka yanzu kaga ma kittu usalli al-asr, yayi sallar la'asar din ko bai yi ba? Eh, yayi. Dan kada idan nafi ya shigan mata to tabbatarwa ne, idan kuma ta zo da sigar tabbatarwa to bai yi ba. Kadati shamsu taghrub, rana ta faɗi ba ta faɗi ba, nan kaga isbat ne, to amma za ka ɗauke shi a ma'anar nafi. Allah ya ce fadhabahuha wa ma kadu yaf'alun. Sun yi? Eh, sun yi. Wa ma kadu yaf'alun, inda akwai nafi. In nafi ya zo mata tare da saura sun kusa kasi, saboda haka sun yi kenan. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, zukatan sun karkace da gaskiya, kada yazig sun kusa ba su ba amma. To saboda haka Qarafi ya ɗauki wannan ka'idar daga nan cewa kada idan nafi ya shigan mata to tabbatarwa ne, idan kuma isbati ya shigan mata to nafi ne. Saboda haka a nan wajen Umar ya yi sallah kafin faduwar rana, ya yi sallar la'asar, amma saura kiris ranar ta faɗi bai yi sallar la'asar ba, amma ya samu ya yi. فقال النبي صلى الله عليه وسلم والله ما صليتها. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ban sallace ta ba.
Umar ya riga shi.
Ya riga shi ai to yaya ake Umar ya je sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi sallah ba? To nan yana daga cikin abin da malamai suke cewa ai abin da yasa za a ɗauka ne akan cewa Umar yana da alwala, tunda a cikin riwayar an ce sun tashi sun je sun yi alwala, to shi da alwalarsa, saboda haka nan da nan sai ya samu ya yi sallar la'asar. Kuma kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rantsuwa ya ce wallahi ma sallaituha, na rantsi da Allah ban sallaci la'asar ba. Ya nuna cewa wannan abu ne wanda yake bako, a ce har rana ta faɗi ta zo gab da faɗuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sallaci la'asar ba, shi yasa yayi rantsi. Kuma wanda ya nuna kan cewa ya halatta ka rantse akan abu wanda yake na halal, wanda yake ba a nemi ka rantse din ba ko ba ka rantse ba, in ma domin ka ƙarfafa abin nan din ko kuma dan ka kore a shakka daga wajen wanda yake ji, ka kore shakka daga cikin zuciyarsa, ko kuma abu wanda yake bako ne ana tsammanin ba zai yiwu ba, to domin ka tabbatar da kan cewa gashi abin ya yiwu, da halatta kai rantsuwa a nan wajen.
Yanzu ba ne ka ji suna can ka ji mutum yana yawan rantsuwa bai da gaskiya.
A yawan rantsuwa a wajen Imam Shafi'i, in ta riga ta gudana akan zuciyar mutum, yana daga cikin lagul yamin. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Yace shine mutum a cikin magana ya rinka cewa la wallahi wa bala wallahi, ya riga ya saba yana faɗan haka. Idan wannan a bisa sabawa ne, babu laifi. Amma Allah madaukakin sarki ya ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwarku. Saboda haka idan mutum ya yi rantsuwa, ya tabbatar shi cewa fa sunan Allah yake haɗawa tare da haka ya kiyaye ta, kare shiga cikin lagul yamin. Idan kare ya ji cewa waɗansu malamai sun fassara lagul yamin da haka, ba ijma'i ba ne, waɗansu ba su ɗauki wannan lagul yamin ba, waɗansu ba su ɗauki wannan lagul yamin ba. Imam Malik bai ɗauki wannan lagul yamin ba. Lagul yamin a wajen Imam Malik shine ka rantse akan abu haka yake, sai ya bayyana ba haka yake ba, sai kuma akan sanin ka cewa haka ne abin. To wannan in kai wannan rantsuwar kan cewa abin haka yake, ya tabbata ba haka yake ba, to wannan babu kafara a kanka, babu laifi a kanka, tunda ka yi rantsuwa ne tare da sanin girman Allah ɗin, kuma ka kiyaye akan kai ilimin ka kenan. In ya bayyana ba haka ba ne, to wannan kai ba masumi ba ne, baka san gaib ba. To da haka kar mutum ya sake da rantsuwarsa, ya saba din ta ringa gudana akan harshen sa ba tare da kiyaye ta ba. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، سي النبي صلى الله عليه وسلم يتي والله ما صليتها، والله بان صلاتي ta ba. قال جابر يتي فقمنا الى بطحان، sai muka tashi zuwa ga Buthan. Buthan wata korama ce a cikin Madina wadda ta zo ta biyo ta wajen Sih, ta bi ta abin nan, ta bulle ta wajen Quba, ta zaga, ta je ta hada a can bayan Uhud, majma'ul abin nan, a majma'ul suyul. To kaga da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam masau inda suka zauna suka yi sansanin su lokacin yaƙin Ahzab daidai a dutsen Sil' ne. Dutsen Sil' yana gefen unguwar Sih. To daga nan da haka ma ake ce mata Sih, saboda ta kasance ruwa yana cinye ta, ruwan Buthan din yana cinye ta idan aka yi ambaliyar ruwa. To daga nan, tun daga nan suka taho, suka gangaro har suka zo nan suka yi alwala. To daga wannan ne, wannan yana nuna cewar lokacin sallar magariba muwassa ne. To a matsala ce mahal khilaf. In kace wannan dalili ne akan cewa lokacin sallar magariba yana da yalwa, saboda haka shi yasa suka jinkirta yin sallar magariba sai da suka je suka yi alwala. Da lokacin ta ba ta da yalwa, da taimama za su yi sallah kenan. To amma ka yi mai da abin da ya ka gina ne akan al'amari wanda yake mukhtalaf fi. Idan ka ɗauka cewa babu dalili akan a cikin wannan hadisin da yake tabbatar da lokacin sallar magariba yaushe ne, idan ka ɗauka cewa lokacin sallar magariba takaitacce ne, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je yayi alwala, ya nuna cewa kenan idan lokacin muktarin sallah zai fita, ba za ka yi taimama kai sallah ba, sai dai ka je kai, dole sai dai ka je kai alwala sannan kai sallah. To amma muqaddimar da ka gina akai ba muttafaq alaiha ba ne, sai ka tabbatar da cewa lokacin sallar magariba din ba mai baya kaiwa zuwa shafaqi. Lokacin sallar magariba yana fita ne daga zara an yi sallar, kamar yadda yake kaulin Malikiya da Shafi'iyya. To sai an tabbatar da wannan hujjar tukuna. Saboda kaga kafa dalili da wannan hadisin akan cewar idan lokacin muktarin sallah zai fita ba za ka yi taimama ba sai ka yi alwala, wannan istidlali da wannan ba zai inganta ba. Kamar yadda yake kuma akasinsa, ka ce a wannan hadisin ya nuna cewar lokacin sallar magriba yana da tsawo, domin gashi bai yi sallah, bai yi alwala ba, ya je ya yi alwala domin ya zo ya samu sallar magriba, saboda haka lokacin ta yana da tsawo. Wannan shi ma ba za a iya tabbatar da wannan dalilin da haka ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fatawadda lis-sala, yayi alwala sallah, wa tawadda'na laha, mu ma muka yi alwala tare da shi. Fa sallal asr ba'da ma gharabat ash-shams, sai ya sallar la'asar bayan faduwar rana. Thumma salla ba'daha al-maghrib, sannan bayan ta ya sallar magriba. To a cikin wannan ba a bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tare suka yi sallar gabaki ɗaya ba, ko kuwa a shi shi kaɗai yayi, tunda an ce fa sallar asr, fa sallar asr, yayi sallar la'asar. To waɗansu shi yasa malamai suka saba akan wannan matsalar. Idan mutane suka haɗu akan dukkaninsu sun makara wajen yin sallah, za su yi jama'a ko ba za su yi jama'a ba? Allah ibn Sa'ad ya ce al-afdal kasi jama'a, tunda shi wannan hadisin babu dalili akan cewa jama'a su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar la'asar.
To amma riwayar Isma'il, wannan shi yana ɗaya daga cikin fa'idodin al-mustakhrajat. Al-mustakhrajat su ne littattafai waɗanda malaman hadisi suke rubutawa, zo su samu littafi na hadisin malami, sai su ruwaito su da waɗansu isnadi nasu daban ba ta hanyar wannan malamin ba. Kamar a Isma'ili, Abubakar al-Isma'ili ya zo ya samu Sahihul Bukhari, duk hadisan da ke cikin Sahihul Bukhari sai ya ruwaito su da wani isnadi daban ta wata hanya daban, ba hanyar da Imamul Bukhari ya ruwaito ba, sai su haɗe da Imamul Bukhari a can saman malaminsa ko malamin malaminsa. An gane? Yanzu kamar wannan hadisin Imamul Bukhari ya ruwaito shi daga ɗariƙan Musaddad, daga Yahya ibn Sa'id al-Qattan, an Hisham ibn ad-Dastuwai, an Yahya ibn Abi Kathir, an Abi Salama, an Jabir. To shi al-Isma'ili ya tashi ruwaitowa ba zai ruwaito ta hanyar Musaddad ba, malamin Bukhari, sai ruwaito ta hanyar wani daga cikin malamansa, sai su haɗe da malamin Bukhari ko a Yahya ibn Sa'id al-Qattan ko a samansa har zuwa Jabir. To idan yayi wannan sai a samu waɗansu fa'idodi ko a matanin hadisin ko a isnadin. Wannan yana daga cikin wato buɗi da Allah ya ma wannan al'umma, aka samu malaman hadisi suka rubuta al-mustakhrajat. To daga cikin fa'idar an samu fa'ida a cikin mustakhraj al-Isma'ili, dan shi a cikin riwayarsa sai ya ce fa salla bina al-asr, fa salla bina al-asr, sai yayi sallar la'asar tare da mu, wato kenan ya limance su, ya jagorance su a cikin sallah. Saboda kaga sun yi sallar a cikin jama'a. Dan haka ko da ma babu hadisin Abi Qatada da Imran bin al-Qais na ran da ake baccin sallah asuba da suke sallah tare, wannan hadisi shi akan kansa kaga hujja ne akan cewar ana sun haɗu sun yi sallar la'asar din tare. Saboda haka idan mutane suka rasa alfa'ita, suka rasa sallah, za su iya haɗuwa su yi sallah tare. Don suka tashi yin sallar yaya za su? Za a yi kiran sallah da iqama, ko ka iqama kawai za a yi ga kowace sallah, ko kuwa babu ba kiran sallah ba iqama, tunda duk tare ake? Aqwal ne ga malamai bisa sabawar riwayat. Wannan riwayar bata faɗi yadda aka yi ba, amma a hadithin Abdullahi ibn Mas'ud a cikin Sunan Tirmidhi, shi ya ce ma sallolin da aka rasa a wannan ranar tun daga sallar azhar ne, kuma ma ba su samu damar yin sallah ba sai da tukuna tsakiyar dare yayi, sannan suka tashi aka yi sallah azhar, la'asar, maghriba, isha. To amma hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, a duk da waɗansu malamai sun inganta hadisinsa, akwai illa kankanuwa a ciki, shine ɗansa da yake riwaya daga wajensa, Abu Ubaida, bai riske shi ba, bai ji bai taɓa bai lokacin da ubansa ya mutu bai yi girman ya riwaya daga wajensa ba. Saboda haka malaman hadisi suke cewa akwai ɗan inqita'i a cikin riwayar, ba za a karɓa ba. To amma wannan kissar ta tabbata daga wata hanyar, domin Abu Sa'id al-Khudri shi ya ruwaito a cikin Musnad al-Imam Ahmad, yake cewa ranar da muka zo yaƙin Ahzab, kuffar Quraish habasuna an sala hatta kana bihawiyyin min hatta kana ba'da al-maghrib bihawiyyin min al-layl hatta kufina. Yace sai da tukuna bayan sallar magriba da duhu na dare sannan Allah ya isar mana kafirai. Shine wa kafallahu almu'minina alqital, ya ishara ga wannan aya. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam fa amara Bilalan fa aqama as-sala fa salla adh-dhuhr, fa salla adh-dhuhr fa ahsana salataha kama kana yusalliha. Yace sai ya umarni Bilal yayi iqama, yayi sallar azhar, ya kyautata ta kamar yadda yake kyautata ta. Wato karkace yanzu tunda ai sallah ce da lokacin ta ya fita, to sallah azhar ana so a tsawaita ta, to wannan aya bari ayi ta oya oya a gama tunda lokacin ta ya riga ya fita. A aiki fa ahsanaha kama kana yusalliha, ya kyautata ta kamar yadda yake sallar ta a lokacin ta. Haka zalika yi sallar asar, duk a kowace sallah yana ambaton iqama. A hadithin Abu Sa'id al-Khudri iqama kawai ake, amma a hadithin Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud, Abu Ubaida an Abdullah ibn Mas'ud, yayi kiran sallah ga sallah azhar, sauran sallolin kuma ga baki ɗaya yayi iqama. Kuma kaga wannan ya dace da hadithin Ibn Mas'ud din dai na sallar magriba, sallar azhar da la'asar a Arafa, da sallar magriba da isha a Muzdalifa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallace su bi adhani wa iqamatayn. To haka, to amma wannan akan salloli da lokacin su ya riga yi, waɗannan ku salawat salloli da lokacin su ya riga ya fita. To shi yasa malamai suka saba. A wajen Imam Malik ba za a yi kiran sallah ba idan mutum in alfawaid suka haɗu, mutane suka zo za su yi sallar jama'a, iqama kawai za su.
Mazhabar Imam Malik kenan da Abu Hanifa, ba za a yi kiran sallah ba. Imam Ahmad ya ce za a yi kiran sallah, a yi kuma iqama ga kowace daga cikin sallolin. Imam Abu Hanifa, afwan, nace Imam Abu Hanifa tare da Imam Malik. Imam Abu Hanifa yana tare da Imam Malik. Imam Sufyan al-Thawri shine yake cewa babu iqama, babu kiran sallah, kawai a tashi ayi sallar haka. Akwai riwaya daga wajen Imam Ahmad da yake cewa kiran sallar za a yi ne idan ana fatan cewa akwai waɗansu da su ma makararru ne irin ku za su zo su shiga sallar tare da ku, to sai a yi kiran sallah. Amma in ana tsammanin babu waɗansu makararru, to shikenan kar a yi kiran sallah, a yi iqama kawai. Wanda yake wannan shine ya dace da hadisin Abdullahi ibn Abu Sa'id al-Khudri, kamar yadda ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, kuma shine a cikin waɗannan hadisai da suka zo wanda yake kowanne kuɓuta daga wata illa bayan hadisin Jabir. To idan haka ya faru, wannan hadisin Jabir an ce sallar la'asar, shi kuma hadisin Ibn Mas'ud da hadisin Abu Sa'id al-Khudri an ce azhar da la'asar da magriba da isha ne aka yi su duk lokaci ɗaya. Me ya faru kuma a lokacin dukan an ce lokacin yaƙin Ahzab ne. Waɗansu sun ce a sahihin magana sahihi sun suka ɗauki maslakin tarjih cewa hadisin Jabir za a ɗauka cewa sallar la'asar ne abin ya faru. Suka ce domin shine a cikin sahihain, sauran hadisan ko ba sa cikin sahihain. To amma ka'idar malaman hadisi shine koyaushe in zaka iya haɗa ma'anonin hadisai in dai sun tabbata, koyaushe zaka iya haɗa su zamanto sun ɗauki ma'ana guda ɗaya wanda yake zaka fassara kowane hadisi da wannan ma'anar, wannan shi yafi bisa ya zamanto ka ki aiki da waɗansu hadisai ɗin, ka ce waɗannan wani ya fi wani ƙarfi, bar ne aiki da mai ƙarfi, ba zan yi aiki da mara ƙarfin ba. To a nan kuma zaka iya yin jam'i, shi cewa lokacin yaƙin Ahzab wata ɗaya fa suka yi, kamar yadda ya zo a cikin kissar, yadda ya tabbata a cikin sira, wata ɗaya aka. Saboda haka a wannan lokacin duk kuma ana zaune cikin tsoro, saboda haka ta yiwu ya zama to wannan abin ya faru ne ba a rana ɗaya ba. Akwai a ranar da ya zama to sallar la'asar ɗin ce kawai, a wata ranar kuma ya zama to hadda azahar ɗin ma, hadda la'asar da magriba da isha ɗin kamar da ya faru. To sannan daga wannan riwaya, daga wannan hadithin da kuma su ma sauran hadisan na Abu Sa'id da na Abdullahi ibn Mas'ud, malamai suka aka ga ya nuna mana cewa kenan ana tartibi tsakanin sallar yanzu da sallar da ta wuce. Kaga lokacin sallar magriba ya shiga, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sallar magriba ba sannan ya dawo ya sallar la'asar, sai da ya sallar la'asar sannan ya sallar maghrib. To daga nan ne malamai suke saɓani, shin tartibi tsakanin salloli idan ka zo yin su, salloli da suka wuce su ne ake ce musu alfa'ita, tare da sallar yanzu ita ce ake ce mata alhadira. Suna ce malaman fuqaha suna ce musu at-tartib bainal fawaid ma alhadira ko kuma ma alfawaid din su kansu. Tartibin iri biyu ne su kansu, wato kana da salloli da yawa da suke a kanka, za ka yi tartibin su in ka zo rama su. Alal misali, a baka yi sallar azahar, la'asar, magriba, isha ba, idan ka tashi zaka rattaba su ne kai azahar, la'asar, magriba, isha, ko kuwa zaka iya yin la'asar sannan kai isha, sannan ka koma kai azahar, sannan kuma kai magriba. Wannan tartib bainal fawaid kenan. Ko kuma tartib bainal fawaid wal hadira, shine yanzu lokacin sallar isha ne, baka yi azahar da la'asar da magriba da baka yi la'asar da azahar da la'asar da magriba ba, to za ka yi sallar isha ne, sannan bayan ka yi sallar isha sai kuma ka zo ka rama wa'ancan, ko sai ka yi azahar, la'asar, magriba sannan ka zo ka yi sallar isha. To malamai suka yi saɓani akan wannan. Imam Shafi'i ya ce tartib ɗin nan ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Ko ya abin da ake nufi kawai sallah tana kanka kai ko ya kai, mustahabbi ne amma ka rattaba su. Imam Malik da Abu Hanifa su ne suka ce tartibi wajibi ne, sharaɗi ne, amma muƙayyad da cewa sallolin kaɗan ne. Suka yi saɓani wajen, sun yi ittifaki akan cewa huɗu kaɗan ne, amma sun yi saɓani akan biyar, biyar kaɗan ne ko yawa ne. Bi ma'ana idan kana da salloli guda huɗu a kanka kuma ka zo za ka yi sallar yanzu, kamar kana da sallar asuba da azahar da la'asar da magriba, isha ta zo, to bittifaq sai ka yi a sharaɗi ne a wajen Imam Malik da Imam Abu Hanifa, sai ka yi waɗannan salloli da suka kubce maka kafin kai sallar isha. Idan kai sallar isha ba kai wa'annan salloli ba, Idan ka rama wa'annan sallolin, sai ka sake sallar isha'i. To daga cikin hujjarsu shine wannan hadith din wanda yake ba zahiri ba ne a ciki. Wannan hadith din ba zahiri ba ne za a kafa hujja da wujubin tartib tsakanin fa'ita da hadira. Sai dai idan ka ce lokacin sallar magriba zayyiq ne. In ka ce lokacin sallar magriba ana yin ta daga an yi sallama lokacin ta yake fita, to wannan dalili ne akan tartib. Tun daga shi har lokacin ta ya fita, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya sallar la'asar sannan ya sallar maghrib. Saboda haka kenan tartibi tsakanin fa'ita da hadira ya zama to wajibi. To amma tunda wannan ba abu ne wanda yake tabbatacce ba, Imam Malik ya ɗauke ta akan mazhabarsa. Imam Malik a wajensa sallar isha, sallar magriba lokacin ta takurarre ne. To tunda ku Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya gangaro tun daga Sila ya zo har Buthan ya sallar, ya alwala, sannan ya sallar, ya nuna cewa lokacin sallar magriba ya fita. Saboda haka ba abin da zai sa shi haka illa yana nuna cewa tartibi tsakanin sallar da ta wuce da sallar yanzu wajibi ne, sharadi ne. Wannan shine hujjan Imam Malik. To amma abin da ya tabbata shi cewa sallar magriba lokacinta har zuwa maghribi shafaq ne, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As da hadisin Buraida. Ya tabbata cewa sallar magriba lokacin ta yana da tsawo. To kaga akan haka kaga wannan ba zai zama to hujja ba, wannan ba zai zama to hujja ba. Imam Ahmad shi kuma cewa yi shi komai yawan fawaid din dole ka yi su, dole ka yi tartib, komai yawan su, bai kayyade da wani adadi ba. Kuma shi kansa kayyadewa da adadi huɗu ko adadi biyar din babu dalili a kansa. Saboda haka matsala ce ta ijtihadi ta malamai, matsala ce ta ijtihadi ta malamai. Saboda haka a cikin umur na ijtihadi inda malamai suka yi ijtihadi ba a aibata wanda ya saɓani a nan wajen. Idan mutum bai tartibi ba saboda yana ganin ra'ayin Imam Shafi'i ya fi, musamman in sallolin suna da yawa, musamman in sallolin sun kai biyar ko ma sun fi biyar din, to zai zamanto matsala ce ta ijtihadi, ba a inkari akan sa, musamman da ya zamanto babu wani nassi akan ta. Abinda ma zai nuna nassi, domin shi abin da zai nuna ma kan cewa ana tartibi in shi ne salloli guda uku a hadisin Abu Sa'id al-Khudri: azhar, la'asar, maghriba da isha. Bai yi sallar isha ba salawatullahi wa salamu alaihi sai da yi sallar azhar da la'asar da maghriba, har yayi tartibi. To amma fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam mujarradin sa baya nuna wajibci. Wannan kaida ce wajen malaman usul. Fi al-fi'lul mujarrad, fi'ili mujarrad, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abu a haka, wannan baya nuna kan cewa wajibi ne sai haka ba. Zai iya akallan ahwal ɗinsa yana nuna istihbab. Saboda haka Imamu Shafi'i ya nuna kan cewa tartibi mustahabbi ne. Saboda haka kaulin Imamu Shafi'i ma ya fi ƙarfi bisa dalili, rahmatullahi alal jami'. Sannan matsala ta biyu shine tartibi tsakanin su kansu fawaid din. Idan salloli suka wuce maka, in ka zo za ka yi su bi tartib ko ba za ka yi su bi tartib ba? Shi ma wannan babu dalili. Dalilin Imam Malik shi ma ya ce sai ka yi tartibi in sun zama su biyar ne ko kasa da haka. In sun wuce haka ba wajibi ne kai tartibi tsakanin su ba. A dalilin Imam Malik shine fatuwar Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar yana ɗaya daga cikin a'immatu ahlil Madina, wanda Imam Malik a cikin matsaloli wanda yake babu nassi ko kuma ake saɓani yana kaddamar da ra'ayinsu da fahimtarsu, kamar yadda wajen a rama, wajen cika sallah, idan mutum ya zamanto masbuqi, idan mutum ya zamanto, manzala sallallahu alaihi wasallam cewa ya fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Kaga itmam ake magana, ka cika sallar ka. Saboda haka kiyasi shine kawai kai gini akan sallar ka mutlaqan, sawa'un a wajen hay'a da wajen karatu. To amma saboda ra'ayin Abdullahi Ibn Umar, Imam Malik sai ya fassara wannan hadisin da fi'ilin Ibn Umar, ya ce kai itmami a hay'ar sallah amma wajen karatu kai qada'i. Saboda me? Saboda riwaya ingantacca daga Abdullahi Ibn Umar. Ba haka ɗabi'ar Imam Malik ne. To a nan wajen ma wajen tartib tsakanin fawaid, an Imam Malik ya ruwaito a cikin Muwatta daga Abdullahi Ibn Umar, daga Nafi, daga Abdullahi Ibn Umar, cewa ya kasance idan yana yin, ya ce mutumin da ya zo yake sallar magriba sai ya tuna cewa bai yi sallar la'asar ba, to ya cika sallar magriba tare da liman, sannan bayan liman ya gama sai ya tashi ya sake sallar la'asar, sannan kuma ya sake yin, sai ya tashi ya sallar la'asar, sannan ya sake yin sallar magriba. Wacan magriba ta farko bata wadatar masa bai ce a kaga sai yayi tartibi kenan tsakanin alfawaid.
Wannan shine hujjan Imam Malik. Waɗansu sun rawaito wannan hadisin sun ɗaga kashi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuskure ne, bai inganta ba. Dukkan malaman hadisi sun ce duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi wannan, yayi kuskure. Kamar sa ne ma wani hadisi shi ma da'if ne, hadisin Abu Jum'a, cewa wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallan magriba. Bayan yayi sallan magriba sai ya ce musu, "Na yi sallar la'asar kuwa?" Sai sahabbai suka ce, "Ai baka ba ya Rasulullah." Sai ya yi sallar la'asar, sannan ya sake yin sallar magriba. Saboda haka ma wannan shi ma da ya inganta, dalili ne akan tartibi. Da ma hadisi ne wanda yake san bai inganta ba, riwayar Ibnu Lahi'a ce, kuma wanda yake magana malaman hadisi akan sa sananne ne. To akan matsala irin wannan babu wani nasi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa ijtihadin malamai, sai kuma ra'ayin Abdullahi Ibn Umar daga cikin sahabbai wanda aka samu, wanda duk da zahirin sunna ta nuna ta ƙarfafa ra'ayin Imam Shafi ya cewa mustahabbi ne ai tartibi, amma kuma Imam Malik abin da yake ƙarfafa abin da ɗinsa shine fi'ilin sahabi Abdullahi Ibn Umar. To ala ai hal, kamar yadda ya ce, matsala ce ta ijtihad, babu inkari akan mutum a cikin masailul ijtihad, ba inkari akan mutum a cikin masailul ijtihad, sai dai babu laifi idan wanda ya bayyana gare shi cewa wata magana ta fi ƙarfi wajen dalili, ka yi mutum irshadi kan cewa wannan kaulin da kake akai ba shi da ƙarfi, aula shine wannan kaulin saboda dalili kaza da kaza. Amma ba a cewa abin da shi wanda ya saba kai abin da kake gani shine raji, kace maganar sa tatsuniya ce ko maganar sa karkatatta ce. Ba a yin haka a cikin masailul ijtihad. Wannan kusan su ne masail ɗin da suka zo a cikin wannan hadith ɗin. Kuma kamar yanda muka ce, wannan hadisai sun zo ne akan masail ɗin auqatus sala, a lokacin sallah, da abubuwa da suka biyo baya na hukunce-hukuncen lokacin sallah. Kuma da wannan ne ya ƙare hadisan waɗannan hadisan da zo a wannan babi. Abinda zai zo mana daga baya shine a hadith a salatul jama'a, wanda insha Allah za mu ci gaba a bayan mako 2 insha Allah, domin mako wannan lahadin da za ta zo da lahadin da za ta zo ta sama akwai tafiya da zan yi, sai bayan mako 2 insha Allah za mu ci gaba da karatun in Allah ya kai mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ai ba sahabi ba ne, Abdurrahman ibn Usaila As-Sunabuhi. 2:30 ne dan sulusun kusan awa 3 ne. 2:30 kuma biyu ɗin ma ba kuma biyu. Inda za ka rana tana faɗuwa ƙarfe 7 saura kwata, alfijir kuma ya fito 5:15. To kaga 7 zuwa 5, awa 10 da rabi, awa 10 da rabi shi ne don ka raba da sulusun sa, kaga zai zama wajen kusan awa 3 da rabi, awa 3 da rabi rabi. Kaga zai zama to sallah asuba kafin ta da awa 3 da rabi, Kaga ya zama to wajen uku saura, wajen biyu saura kwata ma
بسم الله الرحمن الرحيم. جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم ونفع الله بعلمكم. Wannan bawan Allah yana tambaya ne akan ingancin wannan hadisi. An Abi radiyallahu anhu qala: naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tahliqa al-mar'atu al-mar'ata ra'saha. Muhammad Sani.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan hadithin ban san ingancin sa ba, saboda haka insha Allah darasi mai zuwa zan abin da na binciko na ga bayanin malamai a ciki zan sanar muku insha Allah.
Wannan bawan Allah yana cewa, shin Allah shi ya kamar azumin na kafara rantsuwa guda uku a jere ake yi ko kuma za a iya ware su?
A wajen waɗansu daga cikin ahlul ilm a jere za a yi, saboda akwai qira'ar Ibn Mas'ud wa siyamu thalathatu ayyamin mutatabi'at, mutum ya azumin wata kwana 3 a jere. To qira'a in ta zamanto shadda, to akallanta ta zamanto sunna ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akalla ya ji ma'anarta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aiki da ita, duk da yake ba za a karanta ta akan cewa Qur'ani ba ce, tunda bata tabbata daga riwaya, daga hanyar tawatur ba, amma ya tabbata cewar asalinta dai daga wahayi ne, daga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aiki da ita shine aula. Saboda dan haka ne waɗansu malamai daga cikin ahlul ilm suka soyar da mutum yayi at-tatabu, amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa ba sharadi ba ne mutum ya jeranta, saboda tunda qira'a wannan qira'a shada ce, ba alqur'ani bace, saboda hujja da ita bai tabbata ba. Zai iya yiwuwa ya zama to kan cewa tafsiri ne wanda shi sahabin yake yi ya tafi a kai, don haka kuwa tunda tafsiri ne ya zama to fahimtarsa ce, kuma wannan ba lallai a yi aiki da ita ba. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai.
Jazakumullahu khair. Wannan yake cewa wata matsala ce ta kama shi, yake so a warware masa. A wata rana ya yi bawali, da ya yi bawali sai bawali ya dan diga a wandonsa, kuma a lokacin babu ruwa, sai ya tsarkin dutse. Da wanda ya diga a wandon nasa sai ya ce in koma gida insha Allah in ya samu ruwa zai watsa a wurin. To sai bai tuna ba har sai da yi wasu salloli. To sai daga baya kuma ya zo ya tuna. To shin zai rama wannan sallar da yi da wannan wanda bawali ya taba shi ne, ko kuma akwai wani sauƙi da zai samu?
Ya ai ba kuma mutum da ya sallah dan sharadin izalatun najasa, sharadin kawar da najasa a sahih tare da azzikri wal qudra, tare da kana sane, kana tune da najasar, kuma kana da iko kawar da ita. Amma idan babu, baka da iko ko kuma ka manta, idan kai wannan sharadin yana faɗuwa a bisa abin da ya kira shi ne a matsalar Imam Malik, kuma shine raji wajen kaulin Malik. Dan haka ba zai rama sallarsa ba, sallarsa ta yi tunda hali ne na mantuwa. Na'am.
In ya bushe, in ya kasance wani ne.
Amma zai wanke idan bai gane wajen ba, Sai ya wanke tufar baki ɗaya saboda ya amfani da ita ga sallolin da za su zo nan gaba. Idan bayan wannan ya sake amfani da sallah, ya sake amfani da wannan tufar ya sallah, to kaga a nan wajen ya zama to yayi ganganci kenan. Amma sallar da ta riga ta wuce, tunda halin mantuwa ne, babu laifi a kansa.
Mana ya bushe ne. In kama wajen ya bushe.
Ne shi ya wanke.
A wannan ma wannan yake tambaya ke cewa mana akwai bambanci ne tsakanin sallar kisfewar wata da rana?
A sallar kisfewar, sallar kusuf a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rana kawai ta faru, bata faru ba da wata. To don haka malamai suka saba, waɗansu suna ganin ta wata za a yi ta kamar yadda ta rana take, wannan shi ne ra'ayin Imam Ahmad. Waɗansu kuma suna ganin kan cewa a'a, ta wata ba yadda ra'ayi ba, ita kawai za a yi mutlaƙan nafila ne, a yi ta yin raka'a biyu ana sallama har sai kusufin ya wuce, kamar yadda yake ra'ayin Imam Malik. Wasu sahih ra'ayin Imam Ahmad, saboda tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan sallar cewa yi inna shamsa wal qamar ayatani min ayatillah la yakhsifani li mawti ahadin wala li hayatihi fa idza ra'aytum dhalika fafza'u ila salah. Kaga sai ce fa idza ra'aytum dhalika, dhalika yana komawa ya zuwa ga shams wal qamar, kusufi shams wal qamar, ya ce sai ku yi sallah. Kuma sallar ya nuna yadda ake yin ta da fi'ilinsa, shine raka'ataini fi arba'a ruku'at, raka'a biyu a cikin tare da ruku'u guda huɗu. Saboda haka abin da yake rajihi a cikin sabanin malamai kan wannan shine shi ma ita ma sallar kusuful qamar kamar ta kusuful shamsi, wallahu ta'ala.
Jazakumullahu khair. Wannan yana cewa shi malam, idan mutum namiji zai yi wa mata limanci sallah, shi zai tada iqama ko su za su tada iqama? Sannan kuma yaya sahun mata yake, kamar na maza ne?
Idan zai yi sallah, zai ma mata sallah, eh, shi zai tada ya sai tada iqama, shi zai tada iqama. Me zai sa ya sa mace ta tada iqama ya ji sautin ta, ya ji daɗin magana? Shi zai tada iqama. Kuma sahun su a bayan maza kamar sahun maza ne, ko ba haka ba? Mata sahun su a bayan maza kamar sahun maza ne. Saboda haka idan babu sahun maza, sahun su zai zama to kamar sahun maza din, tunda suna da sahu kamar na maza, tunda maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Saboda kaga su ma suna da sahu sahu suke, al-awwal, al-thani, al-thalith, haka ne har zuwa ƙarshe. Na'am.
Za su haɗa kafa ba
Eh, za su haɗa kafaɗa mana.
A wai kafa.
Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi ala tasufuna kama tasufful mala'ika, ba za ku yi sahu kamar yadda mala'iku suke yin sahu ba. Aka ce a mala'iku suke yin sahu, kanu qala yutimmuna as-saff al-awwal fal awwal, suna cika sahun farko sannan na wanda yake bin sa. To su ma haka za su bo ba su koyi da mala'iku, ko koyi da mala'iku kawai na maza ne. Yan ina masu wato yancin mata suke?
Jazakumullahu khair. Wannan bawan Allah yana tambaya na cewa ke Allah shi ta malam, yaya zakar rake take ko kuma da albasa da dankali da makamantansu, ko mana idan mutum bai samu dama ya yi ba, to ya za a yi? Malam, ba mamaki mutum daga zai kuma to ina ga.
A wannan tana da kyau, wannan tambaya tana da ma'ana ƙwarai da gaske. Dan yanzu kaga irin arzikin da ake samu a cikin noman rake, ƙauyuka da dama da ake gonar noman rake, saboda sake da sha'anin harkar abin nan a koyarwa da wa'azi na addini, ba inda ake samun Allah irin nan wajen. Saboda kuɗi da ake samu, sai kuma a rinka sai a yi ma maimakon ni'imar Allah a gode mata, sai kuma ya zama to an samu bafa, an samu wato israfi da barna. Waɗannan sharaɗin abin da ake fitar masa da zakka shine ya zama to za a iya dogara a kansa akan abinci, kuma za a iya ajiye shi. Al-ihtiyat wal iddikhar shine sharaɗin sa a wajen Imam Malik. Kuma shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin noma a Madina, abubuwan da ya karɓi zakkar su irin waɗannan ne. Amma kaga kamar abubuwan su kulukutu, kudrawa da sauransu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓi zakkar su ba. Shi yasa hatta mutanen Iraq Da suke ganin za a karɓi zakka a cikin kayayyakin marmari da sauransu da suka zo suka samu Imam Malik, Imam Malik ya kafa hujja da amal ahlul Madina wanda suka dangana shi har zuwa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka Abu Yusuf ya dawo ga kaulin Imam Malik. Dan haka a rake wanda yake ba abin nan ba ne, ba abinci ba ne, idan aka girbin sa ba za a fitar da zakka a cikin sa ba sai idan an sayar. Abinda aka sayar to sai a istiqbalin hauli da shi. Yayin da ka sayar kuɗin to sai ka yi lissafi daga ran da ka sayar, idan shi ne kaɗai kuɗin ka sai ka jira in shekara ta dawo ya cika lissafi, ya cika kuma shekara ɗaya ka fitar da zakkarsa. Idan kuma dama kana da wani kuɗi ka sanya wani wata wanda kake fitar da zakka a cikinsa kamar cikin watan Ramadan, to idan Ramadan ya kewayo ko da wannan kuɗin bai cika hauli ba sai ka haɗa shi tare da kuɗin ka gabaki ɗaya ka fitar da zakkarsa. Haka zalika za ka yi a albasa, haka zalika za ka yi a tumatir. Tunda duk wani abubuwa ne wanda yake idan ka ajiye su za su ɓaci. Don haka kaga dole sai dai ka sayar da su. In ka yi shi da yawa sai dai ka sayar da shi, tunda an ka ajiye shi ɓaci zai. To don haka ba za ka fitar da zakka. Wannan shine abin nan abin da yake mafi inganci, a sabanin abin da waɗansu malamai na wannan zamani mafiya yawan su gaskiya suka rinjayar. Mafiya yawan su irin su sun bi ra'ayin Dr. Yusuf Al-Qaradawi a cikin littafin su Fiqh Zakka, sun wajabta zakka a cikin dukkan abin da ake nomantawa idan ya fito za a fitar masa da ushur. Domin in aka fitar da ushur din ya fi zamantowa ya fi rabo ga talakawa, tunda shi idan ka sayar abin da za ka fitar masa da zakka rubu'ul ushur ne, kashi 1 cikin 40. Amma idan ka fitar masa da zakkar kayan gona kashi 1 cikin 10 za ka fitar da shi, 10% za ka fitar. Wannan shi ne akarin khilafin. Idan sai dai shi ma idan ka sayar ba lallai ya zama to ka sayar ka samu abin da kake samu ba fiye da idan ya zama to kan cewar a ka bar shi a wajenka. Wallahu ta'ala.
Ya sannan ya ce wai idan mutum ya tsarkin dutse in ya samu ruwa sai ya sake wani tsarkin ko ya wadatar?
A idan ya riga ya tsarkin dutse ba sai ya sake wani tsarkin kuma. In yi haka ba zai zama to yana daga cikin ta'adda ne, yana ganin kamar tsarkin dutsen bai wadatar ba, ba kamar taimama ba ce. A idan ya tsarkin dutse shi kenan, idan ya tsarkin dutse in yana da ruwa a wajen zai iya yin sake wankewa, amma idan har ya riga ya wuce to ai kuma shi kenan ya riga tsarkin ya riga ya yi abin da ya dan saura wanda bai yi, bai wanke shi bai kawo da shi ga baki ɗaya ba, shari'a ta yi afuwa a kansa. Idan ya ce kuma sai bai yi da wannan afuwar da aka yi sai ya sake wankewa, wannan ya zama to cikin ta'annuti a cikin shari'a.
Jazakumullahu khair. Wannan tambaya ke cewa mutum ne yana da shago, kai kuma kamar yaron sa ne, sai ya baka kaya kamar misali ana sai da atamfa 1,500, sai ya baka jira ya ce gashi nan 1,500 a sayar, sai ka zo sai ka ɗora wani abu kamar 1,700, sai ka ajiye 200 sai ka sa aljihu. Ya ce wannan ko ya halatta? Sai tambayar ta biyu ke cewa ana shiga mata malam, wani lokacin mutum zai zo shi ba shi da kaya a gurin inda yake sana'arsa, to amma sai su haɗa baki da wani mai shagon kayan. Idan baki sun zo masa sai ɗebi bakin da suka zo sayan kaya, sai je sai ya kai su shagon da ake sai da kaya. Shi mai sai da kayan sai ya yi wa wanda ya kawo bakin ƙarin kuɗi, sai wa bakin ƙarin kuɗi kamar ya ƙara 100 a kai, sai sayar wa bakin. Idan bakin sun tafi sai ya zare masa ɗari ɗarinsa sai ya bashi. Wannan ma ya halatta ko bai halatta ba?
A na farko na mai jiran kanti, idan yana bashi albashi akan aikinsa da yake na jiran kanti, kaga ya zamanto ajir ne kenan. To al'ajir kuma dole tasarrufinsa ya zamanto muƙayyadi ne, dan kodago ya zamanto muƙayyadi ne da amana, dole ya amana. Dan haka ba zai ci wani abu daga cikin wannan ba. Amma idan ya zamanto cewar ya sanya shi ne a kai akan cewar ya rinka kula da abin kantin, abin da ya samu in ya iya ya sayar da ƙarin riba akan abin da ya gaya masa kayan suke, to ƙarin da ya samu nasa ne, to wannan ya halatta, tunda kaga ya masa izini akan wannan. Amma in bai masa izini ba, to dole abin din musamman in ya zama to dan aiki ne, ga abin da yake bashi kullum, an gama in an fita daga kasuwa yana da kuɗi da za a bashi, to duk abin da ya ƙara, idan abu ne na 1,500 ya sayar a 1,700, ya rubuta a cikin rijista 1,700 ya samu. In ba ba idan ya ci wannan abin da ya ci haramun ne. A shi kuma wannan wanda yake yin wannan ai yana yin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana bai'u ma laysa indak, kada ka sayar abin da baya wajen ka. Saboda haka al-mafruḍ wajibi shine ai nasiha ga musulmi. Wajibi shi abin da yasa aka hana ka sayar da abin da baya wajenka, ko kuma ka je ka yi talaqqin rukban, ka je mutanen da ba su zo kasuwa ba, sai ka je ka same su kafin su zo, ka ce kai zaka je ka yi musu ciniki, dan ka bari ya zamanto cewa a doki hancinsu kan abin da suka kawo, ko kuma a sayar musu da tsada kan abin da suke so su saya dan a zalunce su. Illar shine illar kamar yadda malamai suka nuna na hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan talaqi abin nan a talaqqi rukban, talaqqi aljalab da kuma bai'u ma laysa inda. Daga cikin illar da suka ambata shine kan cewar akwai rashin nasiha ga musulmi. Wannan abin din bai dace ba, tunda idan aka yi haka zaka cuci mutane ne, a maimakon su samu arha sai ya zamanto kan cewa akan haka an yi ta ɗorin ɗori a cikin farashin kaya, ya zamanto mutane maimakon sauƙi ya zo musu sai ya tsananta musu. Saboda shi ma wannan abin da ake yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Idan mutum yayi wannan cinikin, zai koma wajen kan cewar a cinikin, duk ciniki wanda yake aka aiwatar da shi da wannan hani ya zo na shari'a, to idan aka yi itlai akan wannan, to wanda aka yi masa wannan cinikin yana da zaɓi. Idan ya gane kan cewa abin ba naka ba ne, idan shi wanda ya siyo din ya gane kan cewa ga abin da aka yi, to zai iya cewa bai yarda da wannan cinikin ba, a warware, ko a je wajen wancan ya faɗi ainihin farashi din, in ya so ya saya daga wajensa, ko kuma a warware a dawo masa da kuɗinsa. Allah ta'ala.
Akan kalla tambayar mutum ne yake neman wani ba kasuwa, bai sani ya samu ba. Duk wannan kasuwa misali canja ne ke sa sai canja.
A'a, a'a, kaka canja, kaka cike da kai ka tambayi wata dai tambayar daban.
Kuran
Sarki yaki tambayi ta tambaya.
sai da ka bai dan kasuwa ba, sai ya ɗauki mutumin ya kai shi.
Tambayi ta ka daban yawa.
Ya ce to zan kama mutumin nan amma ina son dan wani ba. Shi ma zai ba mana ba sai aka yi cinikin sai aka rama ₦100 akan wani ciniki ƙarin da wannan mutum sai aka ba shi kuɗi da wani ya ba.
Idan shi wanda ya zo ya ɗauki, wato ya zamanto cewa kenan shi yana yin hidima ga mai kantin, yana zuwa yana kawo masa masu saya, sannan yake karawa.
Shi ne mana.
Idan a wannan ne babu laifi akan abin da ya bashi. Amma in a cikin sura yadda na fahimta ne a cikin tambayar, wannan yana daga cikin talaqqil jalab. Amma idan ya ƙyale shi ne da wannan fahimtar juna take da shi, ya zamanto shi kamar mai aikin zuwa nemo masa masu abin da masu ciniki ne. Saboda kan ya nemo masa masu ciniki ya zo kuma ya zamanto cewa ladan da zai bashi daga cikin farashin sil'a din ne, wannan babu laifi a gare shi. To amma idan kuma bai yadda, idan ya zamanto kan cewa ba a saya ba, to in ya zamanto cewa ba a saya ba, kaga ba zai bashi komai ba. Saboda haka ya zamanto a babin ji'ul ne wannan, a zahirin sa ya halatta, wallahu ta'ala.
Malam, hadisi ne malam, abin da ke faruwa.
Kan kasuwa, malam malam tambayar kasuwa ce.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha